Darajar so, darajar so.
Darajar so, darajar so, darajar so. Ina saki sunan a riƙe ƙauna, kin zama haske na idona. Fito ki faɗa musu tuntuni dai darajar san ki a raina. Ni dai a kanki ana mini ɗaukar alhaki. Ko za a minni da kan turmi na masissiki. Ko za a kwana ana tsira mini hantsaki. Ba za na bar ki ba.
Ni yanzu me mafita?
Ni na san mafita.
Khalid, ba na son wasa kuma ba na son zolaya.
Abin da zan gaya miki, babu wasa a ciki kuma babu zolaya. Abin da zan gaya miki, gaskiyar magana ce zan gaya miki har cikin zuciyata, babu wasa a ciki kuma babu zolaya.
Ina jin ka.
Mafitar hanya guda biyu ce, guda mai haske, guda mai duhu. Yayin da a kullum kike bibiyar mai duhu, ke kuma mai hasken na bibiyar ki.
Kamar ya kenan?
Kamar dai yadda yake a bayyane. Me amfanin baɗi ba rai, kuma ina amfanin son maso wani? Kina ta bibiyar wanda bai son ki, bai ƙaunar ki, bai ma san kina yi ba. Don haka shawara a nan shine ki so ni kawai ki huta.
Kai Khalid, rufe min bakinka da wannan banzayen banzan maganganun naka. Lalle baka san inda kanka yake ma ciwo ba. Ni za ka duba ka ce kana so na? To tsaya ka ji, ka fita daga idona in rufe, in ba haka ba zan gama ka da Hajiya.
Ni ana yasan ma ki haɗa ni da Hajiya, saboda a lokacin da kika haɗa ni da Hajiyar, a sannan wasan ma zai fara.
Sha sha sha.
Baiwar Allah, yanzu ko tana cikin wani hali? Na san ta ma fi ni jin raɗaɗin abin da nake ji.
Habib, Habib, Habib. Ka yi haƙuri ka rage wannan tunanin, saboda kar ka zo wajen yawan tunani ka samu kanka ciwon zuciya.
Darajar so.
Ni na riga na san irin raɗaɗin da masoya suke ji a lokacin da suka shiga cikin irin wannan halin.
Darajar so.
Don haka ni ina nan kan bakata don ganin cewa Kan gudunmuwar da na ce zan baka a kan soyayyarka har sai burinka ya cika.
Gaskiya na gode dan uwa. Idan kai mai hakan ka gama mun komai a rayuwa.
Ko kai fa, amma dai sai ka saki jiki ko.
Kula ta ƙauna ba kuɗi ba ne, ba kuma tarin dukiya ba ne.
Abin da ya sa na kire ka, dan na lura 'yan kwanakin nan na guda biyu duk ka canza ba kamar da na san ka ba. Me ke faruwa?
Ni ka gani, Abba?
Abin da na gani shine kwata-kwata yanzu ka haita daga cikin hayyacinka. Ka sake koma ba Habibun da na sani da ba. Yanzu gaba ɗaya duk ka canza har kana neman kai wani canji wanda ma ni ban san da shi.
Ba komai, Abba.
Kar ka mani ƙarya. Dan na san baka saba yi mani ƙarya ba. Kuma na tabbatar da ba za ka yi mani ƙarya ba, kuma kai ya zama shine karo na farko wanga da za ka yi mani ƙarya. Don Allah ya ji kan mahaifiyar Rahama. Rahama da ni da ita mun haɗu mun ba ku tarbiyya ta ƙwarai, tarbiyya ta kirki. Kar ya zama na kuma bayan rasuwarta gaba ɗaya ka tattara abin ya lalace. Ko ba komi wannan hajiya mahaifiyarka ce.
Insha Allah Abba, ba zai sake faruwa ba.
Ashe.
Insha Allah.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Muna lahiya. Ya harkoki, a gida, ya aiki? To godiya nake, madalla. Eh, kar ka samu damuwa. Eh, abin da nake so gare ka. Yanzu na hito daga ɗakin shawara, an gamo komi da komi. Yanzu ga ni a hanya. Abin da nake so gare ka, mu haɗu can inda nake sabon aikin nan. Eh, can inda nake sabon aiki shance ba. To can za mu ga insha Allah duk abin da kenan za mu yi mu ƙare. To madalla, na gode. Insha Allah ba damuwa, mu gamu in Allah da mu gamu eh. To.
Sannu da hutawa, ƙanwar miji.
Yau sannu matar manya.
Faɗi ki ƙara faɗi.
Allah kuwa?
Sosai ma. Ina fatan baki manta da maganar da muka yi da ke a baya ba.
Wace magana ke?
Daɗi na da gobe saurin zuwa. To ki shirya kuma ki ƙara shiri don kin kusa bani ruwa a bakina da wannan hannun naki.
Allah na tuba. To bari ki ji, mai alamar tafiya, ai shi ake ba wa saƙo. Yaushe ne daren yayi har gari zai waye? Har yanzu kanki na cikin duhu dangane da sha'anin Yaya Habib. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa har yanzu baki san darajar so ba. Da kin san.
San darajar so, da baki ja zaren labarin ki ba yayi tsayi haka. Ko da yake haka ma wani karatu ne a gare ki. Ki riƙa kusanto ni ko kanki ya ɗau haske. Ki fahimci menene so, menene darajar shi.
Ki da Allah rufe min baki. Da ke da yayan naki har wani darajar so kuka sani.
A na fahimci ba za ki taɓa gane darajar so ba, sai dai wahalar shi.
Nabila, Nabila, Nabila! Lahiya ke wannan tunani haka? Ki haƙuri ɗiyata, ki rage wannan tunanin haka. Kar a ƙananan shekarunki ki haddasa ma kanki ciwon zuciya. Ina son ki sani, kowane kalar bakin wuta da nashi hayaƙi. Abin nufi a nan, kowace rayuwa da kalar ta ƙaddara. Hakan Allah ya nufa yake so ya gane mu. Duk abin da kika gani a rayuwa, to ki ɗauke shi matsayin muƙaddari daga Allah. Ina son ki sa wannan a ranki, zai fi miki sauƙi. Fatanmu Allah ya ba mu ikon canye wannan jarabawa.
Daga ke na rufe alkawari na riƙe, haka ne zahirin ra'ayina kin jiya.
Ema Transport shine zaɓi na.
Ema Transport shine zaɓi na.
Ema Transport shine zaɓi.
Ema Transport shine zaɓi na.
Masoyana, ina so Ema Transport ya zama zaɓin ku.
Saboda farin cikin ku shine alƙawarin mu.
Farin cikin ku shine alƙawarin mu.
Masoyana, ina so ya zama zaɓin ku.
Farin cikin ku shine alƙawarin mu.
Masoyana, zan so Ema Transport ya zama zaɓin ku.
Dan Ema a nan kake samun AC, ka sa caji, kai komai da komai cikin kwanciyar hankali.
Ema Transport.
Ema Transport Oyaje.
Daga Maraɗi zuwa Yamai.
No, no, no.
Assalamu alaikum. Al'ummar Maraɗi da kewaye, albishirinku.
Da jama'an ƙasa ta Nijar, da ma mutanen sauran ƙasashe na duniya, muna mai muku albishirin cewa
shahararren otal ɗin nan mai suna Otal Jangwarzo
ta sabunta kayayyakinta domin ku kiliyan.
Kamar ɗakunan kwana, wajen cin abinci, salle de réunion,
Salle d'anniversaire, kai hatta da restaurant gurin cin abinci. Don haka muna ma kiliyan albishirin cewa idan har kuna son biyan buƙata,
sai ku garzayo zuwa otal ɗin nan mai suna Otal Jangwarzo domin share hawaye.
Gaskiya ne wannan yan uwana, Otal Jangwarzo akwai kyakkyawan tarbiyya gare su na musamman ga dukkanin wanda ke buƙatar hulɗa da su. To kar ku tsaya wata wata, kar ku tsaya komi, ku zaburo ku zo da gudu, za ku ga kyakkyawan tarbiyya inda ma'aikatan su ke haba haba da lalin marhaba cikin wara'a da jin daɗi. Otal Jangwarzo uwa ce mu ba da mama a Maradi. Otal Jangwarzo ita ce lamba ɗaya cikin garin Maradi. Idan kuna buƙatar ganin su, muna nan ne bisa hanyar hilin jirgi. Da ka zo kallacin likita nan wanda ake ce ma Clinique Ashifa, za ku tarar tarbe na musamman na jiran ku. Ke ko kai ko kuma mu duka mu zaburo mu zo Otal Jangwarzo domin biyan buƙatar mu.
Salam. Khalid. Ya yau na ganka cikin farin ciki da annashuwa haka.
Habu kenan. Wannan farin cikin ba na iya nawa ne ni kaɗai ba, na mu duka ne.
To,
Albishirinka.
Gurfin.
To yanzu haka dai na samo ma inda su Nabila suke. Dan har na ma maida su gida.
Habari. A tashi mu je, tashi mu je, tashi.
Tashi ka kama dakata. Tashi mu je kawai dakata. Yanzu tun da dai na same su, har ma na maida su. Kenan ka yi haƙuri in ka yi da aikin ka tashi daga biyu sai ka gani.
Sai ka bata miji dan Allah ka tashi mu je.
Ka dakata. Na ce ma ka jira ka yi da ayyukan. Kana da aiki sosai, kenan ka jira ka yi da ayyukan sai ka gani.
Amma gaskiya na gode.
Dama na ce ma sai na baka gudunmuwa akan soyayyarka in dai ina nan da raina. Insha Allahu akan soyayyarka a ko da yaushe sai na dinga baka gudunmuwa.
To ba matsala, a shigar da kayan. Insha Allah ni ma gobe zan shigo ya Allah yarda. Amma ya zamana an kula da su don kar a samu wata matsala. Aha, to ni ma ina shigo insha Allah gobe. Ina jin ku. Madalla, to abu yayi. Yawa, Hajiya ina jin ki.
Dama magana ce bisa yaran nan namu Alhaji.
Lahiya dai ko?
Lafiya lau Alhaji.
To mene ne?
Har kama akwai wata alaƙa tsakaninsu ta soyayya.
Wa'annan yaran daga ciki?
Habib da Fadila.
To, ba matsala. In dai sun shirya kansu, ni gare ni ba wata matsala. Tunda ya yi daidai da a ce Habibu ya tafi ya nemi aure waje, tun daga Allah ya sa abu cikin gida, kenan sai mu yi tuwo na maina. Ko?
Gaskiya ne Alhaji.
In dai sun gane ma junansu, Allah Ubangiji ya sa haka shi ya zama alheri.
Da farko ban san ta inda zan soma baki hankuri ba, Nabila.
Dakata malam, ka adana kalamanka don ba za su taɓa tasiri a cikin. Dama tun farko na sanar da kai wannan rana za ta zuwa dama. Don haka alaƙar da kake so ta ci gaba tsakanina da kai ba za ta yiwu ba. Ka yi haƙuri ka je ka zaɓi daidai da kai. Ka bar ni nima in je in zaɓi daidai da ni.
Ka cuce mu Mubarak. Ashe kai tsintacciyar mage ce.
Ni da gidana ba ni iko in yi magana eh?
Kai saki. Sakiwa.
Tabbas.
Inna lillahi wa inna.
A matakin lissafi sunansu na a farkon farin sabon shiri sabuwar shekara daga mashahurin kamfanin nan su suka haifa sun tsaya masa rago sun yi bikin tara al'umma domin ba shi cikakken suna Mata Uku.
Ɗan saurayi ka burge ni, zan so a ce ka zamo nawa.
In na zamto naki na san dole ne mi shanawa.
Zan ce gida gun dangi bikin auren mu sanyo furtawa.
In zan aminta su bani dama tantani na shiryawa. Mata Uku.
Mata uku maganin gida uku, gida uku sai da mata uku, mata uku ma sai yan uku, yan uku ma cikin uku da uku ma uku zuwa uku ma aka samu wallahi tallahi.
Mata
Ai duk dai ke kika sha mu. Allah ya isa tsakanina da ke. Allah ya isa. A'a kan ki ƙara zagi na.
Ke Bahijja, duk da na san mijinki ya rasu, ina miki ta'aziyya fuskan wannan. Amma za mu hau bincike, in muka gano har da sa hannunki, to ke ma za mu hukunta ki.
Mata uku masu aniya uku da niyya uku.
Da yadda muke da mutum gaskiya ban so yana kawo mini sa ido a cikin harkar gida.
Kana son matarka.
Maza maza shari'an da gauga ka ta kwana gidan nan. Kun ba haka nan ba zan tsine ma.
Mata Uku.
Mai duk hannunki, zamna daidai. Tashi zamna.
Ni kuke nema bayan Allah ni na muku?
Mun zo mu gargaɗe ki ne akan case ɗinmu da kike sa kanki ciki. Ba za mu kashe ki ba. Dalilin albarkacin mijinki ne.
Au, dama barazana ta kawo kenan, ba fashi ba.
Yi mini shiru! Kin san cewa mu mata uku mun yi ƙarfin mutum 3,000, balantana ke ƙwallon ƙwallo. Wai ko ma mu kashe shegiya.
No, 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 no.
Mata Uku. 'Yan Birni Film Production su suke muku tallar wannan sabon shirin. Ga kaɗan daga cikin ayyukansu: Shiga Uku sai da mata uku. Mata uku sun sa kowa shiga uku. Sun tada zaune tsaye, sun hana kowa barci. Taurarin shirin Mata Uku: Abdul Fatah S. Duban, Farida Shebu 'yan Nijar, A'i Mamman Kaza, Nura Masta, Yahaya Big Boy, Maryam Mata Uku, Fatima Muhammad, Buhari Zango, Suleiman S. Abba, Abdulrazak Yahaya S. Abba, Hamis Nasir Ɗan Banana, Faruku Isa Ina So, Fatima Garba, Lawali Ango. Labari da tsarawa Abdulfata S. Duban, ɗaukar nauyin shirin Farida Shehu, ba da umarnin shirin Mata Uku Lawali Musa Malis. Ku tarbe mu a kasuwa.